Kamata dukkan mu sani wannan 'yan siyasa tun daga 1999 da suke juyatta ta juyatta, yau yana gwamna, gobe yana sanata, jibi yana minista, gata ya dawo sanata, gobe ya dawo kaza, da suke ta wannan rainin hankali ne. Tun 99 zuwa yanzu ba su haska mana ba muka ga fitila. Tun da demokaradiyya ta zo 99 zuwa yanzu, talauci ne ya karu, rashin tsaro ne ya karu, rashin aikin yi ne ya karu, matsi ne na rayuwa ya karu, bala'i ya karu, kuma already su kuma su ci gaba da shugabanci su kai mu ina? Wallahi kashi 80 cikin ɗari na waɗannan shugabannin da suka faru ba inda za su kai mu sai jahannamiya. Wallahi rami za su kai mu. In za ku fito, ku fito da wasu baƙin fuska masu fito, kawai ne muku zaƙin baki. Ƙarya yake, ba wanda zai wani zaƙin baki. Ku fito da waɗanda ba su taɓa yi ba, mu jarraba su. Amma waɗannan duk da ba su sun kiya. Yanzu ka duba cabinet ɗin federal government, ka duba ministoci su waye, ka duba senate, shugabannin senate, shugaban senate su Akpabio ne ba, ka duba su waye, baka sani ba. Kusan gaba ɗaya masu mulkin Najeriya yau ba kusan kashi 40 ko 60 cikin 100 duk suna da case a EFCC. Ribaɗan da gwamnatin ta bashi aiki duk ya rubuta a cikin ɓarayi ne waɗannan a bincike su, kuma yana tare da su yanzu ya amshi mukami. Me za su ma waɗannan? Yana da kyau mu yi tunani. Demokaradiyya muke. Demokaradiyya yana da ‘'yancin in ka ga abu ka faɗa, akwai right of speech. Su suka ce akwai pressure group, su suka yi imani a demokaradiyya, suka ce to dan me ba za mu je pressure group ba? Sai gwamnati ta mana abu ko matsorata ne mu, ta ɗaure mu, ta kashe mu, ta mana duk abin da ta mana, sai me kuma a ƙasar daɗi muke ji yanzu? Ba kai ka tafi ma wani ya kashe ba. Waje Allah menene? Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl. Me za ka zauna a cikin waɗannan ka zama yan amshin shatan su? Kuma duk lokacin da za a kashe mu da 'ya'yan mu ake kashe mu. Lokacin Obasanjo da suwa aka yaƙi arewa? Da 'yan arewa, da su 'yan Rufa'i ne, su Ribaɗan da sauransu, da su aka yaƙi 'yan arewa. Lokacin Jonathan da su aka yaƙi 'yan arewa? 'Yan arewa ne. Yanzu da su ake yaƙan 'yan arewa? 'Yan arewa ne. Kowane shugaba in ya zo sai dai ya ɗauki wasu marasa kunya a cikin mu su fito su yi ta bibi, su yi ta turan turanci, suna kaza da kaza, sai masu kaza. Su ba suna ba arewa ce a gaban su ba. Ya kamata mu fahimci wannan, mu gane wannan. Wani zai yi magana a ƙarshe, wani zai yi ta magana. Ko yanzu akwai movement da yawa yana tafiya na arewa, to mu ci gaba da ba su uzuri. Movement ɗin da yake tafiya na farko wanda na sani, haɗa tsofaffin su gwamnoni wanda suka gama. Na farko a fara sasanta su, ji wani abin tashin hankali ba. In aka zo Gombe a sasanta tsakanin Goje da wanda ko Gezau. In aka je Kano a sasanta tsakanin Ganduje da Kwankwaso. In aka je Katsina a sasanta tsakanin wani da wani. In aka je can a sasanta Sokoto, a sasanta Tambuwal da Wamakko. In aka je Zamfara, a mu duk haka a lalace. Aka faɗan me kuke? Duk kun kwashe mana kuɗin al'umma. Faɗan me kuke? Faɗan maslaha, faɗan jiha mu kuke da mu, ko faɗan kan kuke? Wallahi faɗan kansu suke, ba faɗan mu suke ba. In dan mu kuke, to ku zo ku haɗu da gwamnati, ku ba ta shawara ai abin da zai ci gaba. Dan me ka gama sai ka yi faɗa da mai ci? Shi ma fa zai zama kai nan da 'yan shekaru, zai zama foma, shi kenan ya gama. Faɗan kan suke. Me yasa Tinubu tun da yana 99 har yanzu gwamnonin wani ma ya shekara huɗu ya cire shi? Me yasa yake ta control ɗin Lagos ɗin da ƙasashen Larabawa gaba ki har yau? So da suna da manufa ta yankinsu da suka sa gaba. Mu ina manufar ku? Yanzu ba reconciliation ba ake yi na gwamnoni kafin ma a zo a haɗa su. To har yaushe za ka gama wannan reconciliation? Kuma duk wanda kai shekara 2 kana yi bai zo ba, da wani ya fusko shi ya ce zo kai nawa ne, ya ga za a samu shugabancin ƙasa ya bar ku, duk arewa ta shiga jahannama ma ba ruwan shi. Shi dai za a yi da shi. Kaga ashe kenan ya kamata in dan mu suke, mun kai lokacin da ba ka da faɗa da ɗan uwanka inda kai ɗan siyasa ne. Ku zo ku haɗu waje guda, ku dunkule, ku taimaki arewa.
Kun ga dai abin da ake ci. Yau an ce za a kwashe kaza daga Abuja, yau za a yi kaza, yau duk wannan ma mai sauƙi ne. To babban ma musibar yanzu da muke jin kishi kishin, za a sallama wa Faransa, wai za ta zo wai ta kawo tsaro a arewa. Wai Faransa, Faransa da ta kawo mana yaƙin Biyafara, Faransa da ana zargi mai tuhuma akan cewa ita take sponsoring ɗin Boko Haram, Faransa da duk yaƙin da ake a nan ƙasashen Afirka ita take sponsor, wai za a kawo mana wasu kare mu. Mu je ina? Su zo kuma duk inda dama aka yi suka sa aka yi bandit da su riƙa ɗiban zinariya, duk inda suka sa dan su ɗibi albarka kuma a ba su ɓarawo shi zai gadin kaya. Wannan ita ce babban musiba. Muke ta addu'a Allah ya sa wannan ɗin ba da gaske ba ne. Domin wannan ita ce tsakiyar da za ka wa arewa ta ƙarshe, ƙusa ta ƙarshe da Tinubu zai buga wa arewa a tsakiyar ka musuma, to ita ce wannan. Su ko mu ƙarasa dama a su ma muke ma ce. Wannan ita ce kusa ta ƙarshe. Haka ya kamata 'yan majalisar tarayya, sanatocinmu, ministocinmu, gwamnoninmu na arewa, ku haɗu gaba ki ɗaya.